Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Idan aka wayi gari kawai aka ga wani policy ga abin da ta raya musu, kawai sai a ce haka za a.
Har kana so su haƙura, sai dai ka bi su gida ɗaya bayan ɗaya ka ba su haƙuri.
Babu wani alama na waɗannan ayyuka da aka yi musu kuma bayan tuni da aka yi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in nake muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce gyaruwar ƙasar nan zai samu ne kaɗai yayin da al'ummar ƙasar suka kasance masu gaskiya da amana a cikin dukkanin al'amuransu. Yayin ƙaddamar da wani littafi, Obasanjon ya ce Najeriya ta sami 'yancin kai ne bisa mafarkin zama wata babbar madubi ga Afirka da ma duniya baki ɗaya. Sai dai kuma ya zuwa yanzu za a iya cewa ƙasar koma baya take ƙara samu in banda wasu ɓangarori nan da can. A cewar Obasanjo, idan har 'yan ƙasar nan na buƙatar ci gabanta, ya zama wajibi gaskiya da riƙon amana ya lazumce cikin ayyukan ɗaiɗaiku da ma ma'aikatu, haɗi da matakan gwamnatocin ƙananan hukumomi, jihohi, har ma da gwamnatin tarayya. Idan za a yi karatun baya tun lokacin zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2015, an jiyo shi na faɗin canji yana farawa ne daga kaina, wato dai "Change begins with me". Wannan canji dai an yi tsammanin samun sa hatta a dukkanin ɓangarori, ko da dai wasu na cewa rashawa ce ke zama babbar ummul habaisin daƙile dukkanin wani ci gaba a ƙasa Najeriya. Kuma tun a wancan lokaci shugaba Buhari ya sake nana ta faɗin idan har ba mu kashe rashawa ba, to la shakka rashawa ka iya hallaka Najeriya. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya gwamnatin ɗaura ɗamara tare da bayar da cikakkiyar dama ga dukkanin hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da rashawar. Hakan dai yana zuwa ne a gabar da ƙasar nan ke ƙara tunkarar babban zaɓen 2023, wanda gabanin wannan lokaci wani bincike da cibiyar Tony Blair ta gudanar tare da gabatar da shi ga sashen Hausa na BBC ya bayyana cewa barazanar tsaro da ƙasar nan ke fuskanta ka iya kawo cikas a kakar zaɓen 2023. Wannan dai ta sanya Ifsa Bashir Hayatu Jantile yin duba tare da faɗin wancan rahoto wata 'yar manuniya ce ga dukkanin 'yan takarar shugaban ƙasa.
Ta ce a hijira ta 1999 zaɓen Obasanjo mutum 80 sun rasa ransu, 2003 mutum 100 ne suka rasa ransu, 2007 mutum 300 sun rasa ransu, 2011 mutum 800. Idan ka haɗa a shekara 16 da PDP suka yi na mulki daga kan Obasanjo zuwa kan Jonathan, mutum 1280 sun rasa rayukansu akan harkar zaɓe. Amma ƙungiyar Tony Blair ta ce daga watan Mai na 2015 zuwa watan Mai na wannan shekarar 2022 da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake shugabanci a shekara 7 a gwamnatin APC, mutum 55,430 ne suka rasa ransu, kuma kashi 95.9 daga arewacin Najeriya suke. To a nan duk ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, sai ya nutsu, domin idan Tinubu izo ko masu tallan Tinubu neman su ce ko zaɓe shi, to sai ku su tambaya, shin Tinubu mutum 55,430 sun rasa ransu a shekara 7 a ƙarƙashin jagorancin APC, wannan irin dabaru za ka yi mu gamsu da kai mu zaɓe ka na cewa za a daina kashe wannan mutanen? Haka idan Atiku ya zo, a nan mutane su sani shine idan ka zaɓe Allah yana kalanka, kuma akwai ƙarshe shine kabari. Saboda haka zaɓe yana hannun talaka, yayi hukuncin da idan ya da Allah zai san me ya ga Allah. Ga dai alƙalima, ga kuma 'yan takara.
Ifsa Bashir Hayatu Jantile kenan, ɗalibin siyasar duniya. Kuma da haka za mu dawo siyasar Kano baki ɗaya tare da fara leƙawa jam'iyyar APC, inda ɗan na Audu gidan shanu ke yabawa wani guda bisa ƙoƙarinsa na tallafar tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Yusuf Baba Wafa, lallai ka sami yaro da kwakuri, jarumi, abokin tafiya mai kishin ya taimaki al'umma. Na farko shi gashi ba shugaba ba ne na wata ƙaramar hukumar ko Kano ta Arewa ko Kano ta Kudu ko Kano Central, ba shugaba ba ne na wannan ƙungiyar, shugaba ne kawai shi na mazaɓar Ɗorayi da wannan ƙungiyar Rumfar Gawuna. Amma yaron nan Shamsu Rabiu Sabon Gidan mutum ne mai kishin al'umma, mai sanya taimaki matan jihar Kano. Ina son in tabbatar maka Yusuf Baba Wafa a matsayinka na shugaban wannan ƙungiyar ta jihar Kano, wanda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan takarar gwamna da kansa ya ƙirƙiri wannan sunan, ya ce wannan ƙungiyar duba da yanayin yadda ya auna ta, Yusuf Baba Wafa kana taimakon al'umma, ya ce wannan ƙungiyar sunan ta Rumfar Gawuna. To wannan shugaban ƙungiyar nan na mazaɓar Ɗorayi wallahi yaro ne haziki, a yaushe aikin al'umma yake, aikin jam'iyyar APC yake. Wannan ƙungiyar farin Gawuna in ka samu iri-irin waɗannan 'yan talikan yaran masu yin aikin al'umma, masu taimakon al'umma kullum, wannan yaran Shamsuddin M Rabiu Sabon Gida shugaban wannan ƙungiyar ta Rumfar Gawuna na mazaɓar Ɗorayi, ka ɗauki mai gidansa na jihar Kano Yusuf Baba Wafa, to jam'iyyar APC ina son in tabbatar maka ƙarfe 10 na safe duk wasu 'yan takarkarinmu mun kai labari.
Dan na Audu gidan shanu kenan a jam'iyyar APC. A wannan jam'iyya da Honorable Musa Dan Zaria ya shigo da kira ga shugabannin ƙananan hukumomi wajen yin koyi da shugabancin ƙaramar hukumar birni.
Bana da fastoci na jam'iyyar APC ta zaga lungu da sako ko ina ɗauka wannan kaɗai in ka ji municipal, shi yasa motsin Kwankwasiya ma baka ji kayan gwari, baka jin wata jam'iyya, domin duk inda ka gani za ka ga alama ce ta APC ta ɗau harami a ƙaramar hukumar municipal.
Duk kokawar da suke yi kada fa su ce kai musu kutse a yankin su.
A'a, ai ba cewa ne yayi aiki ko bai aiki ba, jam'iyya ta aka tallata a matsayin ɗan siyasa, kuma ɗan jam'iyyar, kuma jam'iyya, kuma sana'a ta ce wannan jam'iyyar. Ita zo ne magana zancen aiki ko ba wani abu ba, wani abu ne daban. Kuma shi Fa'izu kamar yadda nake faɗa maka zajirtacce ne, zakakuri ne, kuma ga mu'amala a wannan gaba ma an yaba masa. Mutumin da ni a mazauna na Musa Dan Zaria ba a ƙaramar hukumar nake ba, duba da yanayin da mu'amala da girmama da mutunta da yake nake mutunta shi. Matsala ta taso ta mutane wanda fafar sursa yaya za su yi, wallahi na ɗaga waya rabon da in waya da Fa'izu in ce ai kaza, ni na ma manta tun kai shugaban ƙaramar hukuma. Amma abin burgewa a lokacin da ya ga waya ta yana ɗaga ya kuma nace masa ga matsala, wallahi nan take ce mutanen za a yi musu kuma aka
Kana so ka ce kenan baya wa al'ummarsa aikin da ya kamata?
To ai suna jin ka al'ummar, kai ne dan municipal yana
nan tunda har kana karamar hukumar Kumbotso kana mika saƙon yan karamar hukumar birni cewar ga shugaban su a duba a yi abin da ya kamata.
To ai kai kuma dan Kano municipal gashi ka ce baya yi, ni ban ce baya yi ba ko yana yi, amma kai da kake karamar hukumar sa baka ga abin da yi ba gashi
ana jiyo kukan su kenan ta tabbata ba a yi.
Kai ma gashi kai kuka yanzu tunda kana dan municipal ne, kai ka ce baya yi, tunda baya yi wannan kai ka jiyo. Amma dai ina son tabbatar maka mu'amalar siyasa Fa'izu jajirtaccen ciyaman ne, kira ga shugabannin ƙananan hukumomi in aka yi koyi da irin abin da aka yi a municipal na imani jihar Kano lungu da sako jami'ar APC za ka ga ta ɗau harami, kuma da izinin Allah 2023 Murtala Sule Garo da ainihin Dr. Nasiru Yusuf Gano ɗan takarar gwamna da gwamna da sauran 'yan takarar mutum da kan majalisar tarayya, majalisar jiha, duk za mu lashe zaɓe a Kano.
Kana so ka ce kenan da bambanci tsakanin shugabancin karamar hukumar birni da na Kumbotso?
Ka san Kumbotso ne, kai dan Kumbotso ne, kuma da na zo nan cewa na yi dan Kumbotso bai ba, kai ne in ka ga na Kumbotson bai ba sai ka faɗa duniya bai ba.
Honorable Musa Dan Zaria kenan, wanda wannan yabo na zuwa ne a gabar da shi ma Lawan Na'ama Gyaranya ke yaba wa wakilin ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Manir Babba.
Kamar yadda kai mana katafaren asibiti a mazaɓar Ɗanbare, wannan mutum dole in gode maka, dole a yaba maka. Wannan asibiti sadakati jari ya kai, wallahi ladanta sai da gobe kiyama, saboda asibitin nan ya kai ya kawo, na ga yadda aka narka dukiya a gurin nan dan al'umma annabi, dan al'umma garin Kumbotso.
Amma wasu na cewa wai wancan aikace-aikace ana yin su ne saboda yanzu haka ana ganin akwai wata buƙata a gaba.
Tun kafin wannan bukatan Maniru Babba da Gundi ya gina asibitin nan ya gama komai, na ga an ma fara dirani, na je na ga injiniyan, na ce kai injiniya yadda kake dirani ɗin nan wallahi Allah ya saka maka da alheri, komai yi kuke ba ujoro, ga kwalta nan za a zuba. Saboda haka a ƙarƙashin jagorancin Sala Kwamarat shugaban mazaɓar Ɗanbare, saboda haka Sala Allah ya saka muku da alheri, duk inda aikin alheri yake ku ɗebo shi ku kawo shi Ɗanbare. Maniru Babba da Gundi gogagge ne, in ka ga yadda yake inarka mana dukiya a cikin asibitin nan na Ɗanbare zaka sha mamaki.
Amma yan Kumbotsan ne fa da kansu ake jiyo suna korafe korafe.
Da yarda Allah wannan tenuwar za ka yi mana titin tun da ya tashi daga mobil ita fa har zawa ciki. In Allah yarda wannan titin muna sa rai Maniru Babba dan Agundi kai mana. Sale da ku da irin su mai dubu, kai mai dubu Allah ya saka muku da alhairi yadda kuke ba da shawara kuke ɗora Manira akan layi na gaskiya a hidimta talaka. Da yarda Allah wannan titin namu na mobil zai tabbata in Allah yarda. Sale Allah ya saka muku da alhairi, mai dubu Allah ya ƙara girma.
Lawan Na'ama gyaran ya kenan a yankin Kumbotsan da ita ma dai Hannatu No Shekin ta shigo da faɗin an ɗora ƙwarya a gurbinta dangane da kwamitin tallata takarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Honorable Murtala Sule Garo.
In mika godiya ga Kwamanda Murtala Sule Garo da ya ba wa Awal ɗan Kano member a organizing committee na ƙoluwa wannan mukami da ya bashi ya dace. Yanda Murtala ike jajirtacce haziki mai yangan nesa, haka wannan bawan Allah Awal ɗan Kano ike haziki jajirtacce. Wannan mukami da ya bashi.
Ya dace. Dama ɗan jarida ne, gogaggen ɗan jarida, ya yi aiki a Daily Trust, ya yi aiki a Citizen Magazine, ya yi aiki a Concern Magazine, kuma shi ne wanda ya yi takarar PRO na Kano State. Bai samu takarar nan ba, amma har yanzu bai janye daga jam'iyyar APC ba, ina tare da jam'iyyar APC sama da ƙasa.
Aikin da ya yi a gidan jarida, wannan shi zai sa ya bada gudunmawa a siyasance a takara?
A'a, ba haka bane, ai gogagge ne, kuma ɗan jarida ma ai zai iya bada gudunmawa saboda ƙwarewarsa, saboda yanzu gashi da aka bashi wannan mukamin, wannan zuwan gaya da aka yi, har ya fara rubuce-rubuce akan wannan tafiyar da aka yi. Ai saboda aka an san field ɗinsa ne, shi sa aka ɗauke shi aka sashi. Kuma ka tuna wannan shine ya rubuta littafi akan mai girma gwamna, ya rubuta littafi akan Professor Hafsa Abdullahi, ya yabe su, da aka ga littafin nan ya cancanta har aka ce masa excellent, well done.
Shine aka masa, aka biya shi, yanzu aka sa shi a kwamiti.
Ba wai aka biya shi aka sa shi a kwamiti ba, a'a, shi ci gaban APC ike nema. In ba dan ina neman ci gaban APC ba, lokacin da ya nemi takara da ba a bashi ba, ai zai iya fushi. Kaga bai yi fushi ba saboda yana kishin APC, yana son a ci zaɓe a APC, kuma dare rana gudunmawa ike bayarwa wannan bawan Allah.
Hannatu Abdulkadir Noshekin kenan, 'yar siyasa a APC karamar hukumar Kumbotso. Kuma da yake muna babun masu yabo, bari mu ɗauke kalaman Hajiya Sa'a Baba da ke yaba wa Hajiya Lami Bawa Kansiliya bisa ƙoƙarinta na tallafar al'umma.
Bisa abubuwan da take wa mutane na alkhairai, ta yi a nan, ta yi a nan. Bisa haka ma ƙungiyar 'yan jaridu, saboda abin da take yi na alkhairan nan, suka karrama ta, suka ba ta lambar yabo. Ba su da zaman lafiya. Ubangiji Allah i tsare mana ita daga dukkan abin da take yi, kare ta daga dukkan wani sharri. Ita Lami ta tallafa wa mata, dan daga cikin tallafinta ina daga ciki. Ta tallafa wa jama'ar musulmi gabar da yamma, kudu da arewa, babu wanda baya yaban Lami akan alkhairanta da take yi. Ubangiji ya saka mata, Allah ici da ita ta ci gaba, ta fa haka ya raba ta da iyayenta lafiya. Ita Lami Bawa duk kokarinta ta ga jam'iyyar APC ta ci zaɓe daga sama har ƙasa. Ubangiji Allah ya tallafa mata.
Hajiya Sa'a Baba kenan, 'yar siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda hakan na zuwa ne a gabar da jam'iyyar kayan marmari ta NNPP ke ci gaba da nata motsin, musamman da a wannan rana muka jiyo baban nan Yusuf Kwankwason Beta na wasu jawabai yayin wata ziyarar goyon baya da suka kai wa ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Muka taho kaddamar da mabayi'a da goyon baya akan tafiyar Abdulrahman Kawu Sumaila. Alkawarin da Ganduje ya tashi ya tafi har da gora da kansa, ya je har Kwajale ya mana alkawarurruka na hanya da ababen more rayuwa, duk da kanan bai ƙara zuwa ba. To shine yanzu fa mun zo mu tabbatarwa da Ganduje, to muna nan a ƙauyen nan yace dai mana hanya bai ba. Yanzu fa mu mun zo muna jaddada goyon bayan mu akan tafiya Abdulrahman Kawu Sumaila. Kano ta Kudu ba masa katsinke. Duk Kano ta Kudu Kawu Sumaila muke yi, ba gudu ba ja da baya.
Kammala jawabin baban nan Yusuf ke da wuya, sai shi ma Honorable Abdulrahman Kawu Sumailan ya nasa jawabin.
Kamar yadda kaga sun zo su wajena, magana ta gaskiya, ita karamar hukumar Sumaila, in ka ɗauki map ɗin jihar Kano a duk ƙananan hukumomi da suke waje, zaka ga kusan ita ce ta ɗaya ko ta biyu a girman ƙasa. Kuma iyaka da muka yi da daji da kuma jihar Bauchi ya sa muna da kwazazzabai, babu hanya. Kamar yadda ya faɗa, an taɓa samun ƙin yadda kamar wajen 2014 ɗin nan zuwa da 15, mutanen yankin gaba ɗaya wajen mazaɓu nawa suka ce sun daina shiga harkar gwamnati, sun daina bari a zo da wani magana ta gwamnati wajen su, ba za su yadda a ci gaba da makaranta ba, ba za su ci gaba da aikin asibiti ba. To a wannan lokacin shi mai girma gwamna na yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana mataimakin gwamna, shine ya je shi ta Dagora, ya je shi Beta, da kansa ya tsaya ya musu magana, ya ba su haƙuri kan cewa ya fahimci matsaloli da suke ciki na hanya. Tun da ya zama gwamna ya tabbatar musu da wannan magana, ya yi magana da duk wanda zai yi, in Allah ya yarda za a wanke musu damuwarsu. To kasan su kuma mutanen karkara suna da matukar kara da kawaici. Sun zaɓe shi a wancan lokacin, wannan lokacin ma sun zaɓe shi, duk suna zaton abin nan zai yiwu. To yanzu sun ga wata da ya rage zaɓe wata 3, babu wani alama na waɗannan ayyuka da aka yi musu, kuma bayan tuni da aka yi. Saboda haka suka yanke shawara, suka ɗebo wakilci, suka zo suka sake tabbatar min da cewa sun gama yanke shawara, zancen wani mutum ya je ya musu wata magana ba harkar jam'iyyar NNPP da maganar Kawu Sumaila ba, to gaskiya ba za su amince.
Ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya muka jiyo Umar Garabawa Rano na cewa al'ummar wancan yanki sun rabauta bisa tagomashin ɗan majalisar tarayyar ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure.
Ina 'yan gaza gani daga Kano Central, ina 'yan gaza gani daga Kano ta Arewa? A yau al'ummar Kano ta Kudu mun samu albishir wanda za mu kwana da farin cikinsa. Zakakurin wakilin mu, Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, kudirin da ya kai na rular da take karamar hukumar Rano ta koma Polytechnic mai zaman kanta, ya samu damar tsallakewa karatu na uku, an buga masa guduma. Muna fata majalisar dattijai ke approving cikin gaggawa a ciyar da talakan yankin wannan gaba, a zakulo ilimi daga halin da ya shiga shi kimanin shekara 16. Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, a matsayina na makogaran talaka, suka ce ai maka godiya da ka zamto garkuwan ilimi a wannan yanki, ka zamo garkuwan lafiya, domin suna sane da yadda ka daɗa jajircewa kan cewar babban asibiti da yake karamar hukumar Rano ya koma Federal Medical Center. Wannan abu da kai, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, kuma sun ce amma cikin yardar Ubangiji zaka koma sakan rawar continuity. Wannan wakilci da kake mana, continuity, continuity. Muna so mu tabbatar maka da cewar babu wanda ya isa itinzira mu mu rabu da Kabiru Alhassan ba dan komai ba. Ya zakulo ilimin mu daga halin da ya shiga, ya zakulo hanyoyin mu daga halin da suka shiga, ya zakulo harkar lafiyar mu daga halin da ta shiga. Primary health care a ranar da Bunkure da Kibiya an kammala su. Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, me za mu ce maka idan ba mai maka fata Ubangiji Allah ya mai da kai sakan round ba?
Umar Garabawa Rana kenan daga NNPP Kano ta Kudu. Kuma gabanin mu bar wannan yanki, bari mu leka karamar hukumar Bunkure, inda matashi Saminu Soja Kurjiya ke ajiye ƙalubale ga wakilcin yankin a zauren majalisar dokokin Kano.
Na ji wani yaro Baban Cici ya zo mazaɓar mu ta Gurjiya yana magana akan cewar ɗan majalisar nan ya zo ya raba mana taliya a mazaɓar mu ta Gurjiya. Abin da ya kamata ya zo ya faɗa mana a mazaɓar Gurjiya ko a ƙaramar hukumar Bunkure, wanne ɗan talaka ɗan majalisar nan tamu ya zo ya gina, ya bashi ofa, ko ya gina shi ya zama mutum, ko ya bashi wata sana'a, ko ya bashi wani jari mai ƙarfi, ya ce yau gashi ya dogara da kansa a wannan shekara 7 da yi da wani abu yana mulki? Baban Cici ya zo ina magana akan cewar ɗan majalisar sa ya zo ya yi ayyuka, bayan wannan yana ɗan faɗar ya yi aikin gada ya waye, domin na ji ya yi wannan magana ma. Mu ga abin da ya dame mu akan maganan makabarta, makabartan nan da bata wuce naira miliyan 1.5 ba, amma mun kawo koke isiya ya ƙi siya. Insha Allahu rabbi, mu ƴan Kwankwasiya na mazaɓar Gurjiya na ƙaramar hukumar Bunkure za mu je gurin Right Honorable Kabira Alaska Ririn ko share mana wannan hawaye, domin mun yi da su sun ƙi siya. Dama shi ya taimaki al'umma, Right Honorable Kabira Alaska Ririn.
Sai dai kuma Saminu Soja Gurjiyan na faɗin hakan ne daidai lokacin da Kamilu Yahuza Kurma ke cewa in dai batu ake na sauke nauyin wakilci, to fa Honorable Muhammad Uba Mai Shanu ya ciri tuta.
Bisa ga tallafi da yake bayarwa na empowerment a wannan lokaci, haɗin gwiwa da mai girma ciyaman na ƙaramar kuma Bunkure, Honorable Abda'u, babu abin da zaka ce da bayan Allah nan sai da godiya. Honorable Mai Shanu ya empowerment na rabon motoci a ƙaramar kuma Bunkure, an yi na kuɗaɗe, an yi na rabon taki, an tallafa wa ɗalibai da ɗinkuna na makaranta, uniform kenan. So babu abin da zaka ce da bayan Allah nan sai da Allah ya saka musu alkhairi. Idan ka duba wannan zai nuna maka cewa shi Honorable Mai Shanu ba wai mulkin ne a gabansa ba, wato a tallafa wa al'umma sannan a taimaki 'yan jam'iyya domin tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta yi nasara tun daga matakin ƙasa, matakin jiha, matakin ƙaramar hukuma. Inda ka duba cewa irin abubuwan da aka ɗauko ana yi na alkhairi, ina so in shirya al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure ma in Allah ya yarda ana nan an ɗauko rabo na taliya gida-gida, ba gidan ɗan jam'iyyar APC, ba gidan ɗan jam'iyyar NNPP, ba gidan ɗan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Bunkure. So wannan da halki nuna maka cewa jam'iyyar ce a gabansa, nasarar jam'iyyar ke buƙata. So sannan abin da Hausawa suke cewa ba rabo da gwani ba, wai samun kamar ka shine fama. Alhamdulillah, shi ma wanda zai gaje shi, Honorable Ubashi, muna kyautata masa to cewa abin da shi wannan dan masa namu yake gabatarwa na alkhairi zai zo dora a kai. Dole mu mika saƙon godiya zuwa ga mai girma jagoran jam'iyyar APC na karamar kuma Bunkure, Farfesa Ya Isa.
Kamilu Yahuza Kurma kenan daga APC karamar hukumar Bunkure. A dai babun masu sharɓar roman demokaradiyyar, mun samu bakuncin Adamu Sale Bebeji, wanda ke yabawa ɗan majalisar jiha da kuma na tarayya bisa sauke kabakin alkhairi daga waɗancan wakilai.
Domin mutum ne na gari mai kihin al'umma, Kiru da Bebeji, mai kuma son ci gaban matasa da kawo abubuwan alkhairi a waɗannan ƙananan hukumomi. Ƙaramar hukumar Kiru ya ɗauki mutane a lokacin da yake aiki a Abuja kimanin mutane 200 da wani abu wanda ya sama wa aiki, wa'yansu a federal, wa'yansu a state, wa'yansu a local government. Sannan a cikin Bebeji da kewayenta ya ɗauki Mutane kimanin mutane 40 wanda ya sama musu aiki ta hanyarsa suka samu aiki, suna nan kuma suna cin abinci har yanzu. Ko yanzu bani da kunyar a ce in zo in faɗi waɗanda ya sama wa aikin, wanda a yanzu ma ko da sati 2 ba a yi ba ya yi wa mutane 10 a ɓangaren Kiru, mutane 5 a ɓangaren Bebeji, mutane 5 SA na gwamna, wanda a tarihin Bebeji babu waɗanda aka samu suka yi SA na gwamna bacin marigayi Allah ya ji kansa da gafara Alhaji Musa Namadi sai Alhaji Mudan Umar. Yanzu ko cikin ikon Allah zuwan Honorable Sunusi Sa'idu Maji Daɗi tsohon kwamishina ya sama wa mutane 5 a Bebeji Local Government SA na gwamna masu bawa gwamna shawara. Mu mun san Maji Daɗi ba zai wulaƙanta mu ba, mutum ne mai ganin girman manya da ƙanana, mai karram mutane, ba shi da wulakanci. Saɓanin wancan na baya da muka yi, muka zo muka zaɓe shi, amma abin ya sha bamban. Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Bebeji da su fito su zaɓi ubangida na Alhaji Awalu Ibrahim Speaker a matsayin ɗan majalisar jiha, wanda muna sa ran Allah ya yarda Alhaji Awalu Ibrahim in ya samu wannan kujera za mu ji daɗi, domin mutum ne shi ma mai ganin mutuncin manya da ƙanana kuma yana kawo mana abubuwan alkhairi.
Adamu Sale Bebeji kenan ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Idan kuwa muka sake kome cikin jam'iyyar NNPP, Kwamarar Hassan Uba ne ke cewa ba su da buri da ya wuce kafa sabuwar gwamnati a yankin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa.
Yau mu ga mun kafa jam'iyyar NNPP tun daga sama har ƙasa. Burin mu a Kwankwasiya mu ga ta ɗan dangwale da jagora an samu kyakkyawan fahimta, an samu haɗin kai. Al'ummar Dawakin Kudu da Warawa, ku fito mu tsaya mu yi Kwankwasiya tsakaninmu ga Allah. Idan muka yi Kwankwasiya muka yau muka tabbatar da Abba Makama Gano da Barista matsan ɗan majalisar Dawakin Kudu da Warawa da Rufa'i Sani Hanga da Abba Gida Gida, matasan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, za ku sha roman demokaradiyya. Kuma sannan ina mai yiwuwa al'ummar Dawakin Kudu da Warawa albishir, ranar Laraba mai zuwa za mu taro barista tun da kwanar Dawaki zuwa cikin garin Dawaki, sannan mu zaga ƙaramar hukumar cikin Dawakin Kudu, da ƙarshe mu raka shi har gida. A ranar nan duk da kwanar Dawaki za mu yi tattake har cikin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sannan ina yabawa sabo ɗan magori shugaban direbobi na Kano State, yanda ka fito ka zuwa mota don kwaleliya sabuwa ka zo ka bada gudunmawa a yi kamfen don a samu nasarar jam'iyyar NNPP tun daga sama. Muna addu'a Allah ya kawo maka babban rabo. Sannan a madadin yan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, muna miƙa taziyar mu bisa rashin babban malamin mu limamin Dawakin Kudu. Allah ka sa yana aljanna Firdaus.
Comrade Hassan Uba kenan a jam'iyyar NNPP. NNPP da Abba Mai Walda gidan Magina ke kalubalantar gwamnatin Kano bisa abin da ya faru tsakaninta da matuƙa baburan a daidaita sahu.
Saƙon al'ummar jihar Kano zuwa ga mai girma Nasiru Yusuf Gawuna sun ce a shaida maka wannan haƙuri da ka basu na dalilin hana 'yan Adaidaita Sahu aikinsu da kuka yi na rana ɗaya, kun hana su su nemo wa iyalansu abinci, kun hana su su nemo wa marayu abinci. To sun ce wannan haƙuri, sharaɗin haƙurin in har kana so su haƙura sai dai ka bi su gida ɗaya bayan ɗaya ka ba su haƙuri.
Dan Adaidaita Sahu ne kai?
Ba ɗan Adaidaita Sahu ba ne. Ni abokin mu'amalar su ne.
PRO ɗinsu ne ko?
Saboda haka saƙon al'ummar jihar Kano nake gaya wa Gawuna, kuma shi ma haƙurin da yiwuwar za su iya yin haƙurin ne, bai zama lalle su yi ba. Idan har sun yi, to a ƙuri'ar da aka ba ta kai 15,000, to kai da yiwuwar za su iya ƙara ma 5,000 ta zama 20,000.
Wani sai ya ce tunda abin da ya riga ya wuce, in kuskure ne an yi kuma an dawo an gyara, me na dawo da shi baya?
Magana ba ta wuce ba. Yanzu ga 'yan karotan nan a duk sashin ɗin jihar Kano an ba su gorori, an ba su abubuwa, su ne wa al'umma barazana, kama da karan 'yan Adaidaita Sahu zuwa masu babura masu ƙafa biyu. Kaga wannan abun Malam Abba ba daidai ba ne.
Amma wani ka taɓa gani sun doke da wannan gorar, ko kuma a'a suna yi ne domin mai tuƙi ya tuƙi yadda ya kamata?
To wani saƙon ma na jihar Kano sun ce a gaya wa Gawuna, lalle ka fito ka nisanta kanka da Ganduje, domin ka ce abin da Ganduje yi shi fa za ka ɗora.
Abba Mai Walda gidan Migina kenan matashi a tsarin jam'iyyar NNPP, kuma da yake wancan batu ya ɗauki hankalin da dama cikin al'ummar Kano, wanda hatta jam'iyyar littafi wato ADP an jiyo ta na kokawa kan yadda ta ce an sanya Kanawan cikin tararrabi, kamar yadda ɗan takarar gwamnan Kano a wannan jam'iyya Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ke shaida wa duniya.
Wannan mataki na hana wato zirga-zirgar a daidaita sahu yana da amfani a ce kafin a ɗauki wannan mataki a kira waɗanda suke gudanar da sana'ar a daidaita sahu nan da sauran masu ruwa da tsaki, a tuntuɓe su ga abin da ake so za a yi, ya kamata a yi, su ba da haɗin kai, su ba da shawarar yadda ya kamata a yi. Amma wannan sai ke daɗa tabbatar da abin da muke faɗa kullum cewa mutum uku Ke mulkin jihar Kano. Kuma abin ma takaici shine a cikin waɗanda suke mulkin hadda wanda ba a zaɓe su ba. Idan aka wayi gari kawai aka ga wani policy ga abin da ta raya musu, kawai sai a ce haka za a. To mulki ya huce haka, musamman na jihar Kano. Ana buƙatar a zauna da limamai, a zauna da malamai, a zauna da ɗalibai, a zauna da masu sana'an nan, a zauna da masu sai da safaya fat, a sai da masu zauna da masu sai da injin oil da ake juye. Duk wata sakta da aka san cewa za ta iya amfanarwa ko ta cutu, kafin a yanke wani hukunci ya kamata a ce an yi wannan tuntuɓa. Wannan dalili yasa kawai aka yanke hukuncin jiya, yau aka ce an tashi da wannan. Da yawa daga cikin ɗalibai sun makara a makarantu, masu zuwa asibiti sun samu matsala ba su je akan lokaci ba, an ba su appointment, yan kasuwa ba su samu damar zuwa ba akan lokaci. Kuma yawaitar waɗannan babura na Adaidaita Sahu yana da alaka da asalin bad policies da gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi, misali yanda aka bar manyan titina na cikin gari da ƙananu suka lalace.
Ɗan takarar gwamnan Kano kenan, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a jam'iyyar ADP. Kuma gabanin mai sallama, ƙaramin kwamitin tuntuɓa na yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo na yankin masarautar Gaya ya amince da shugabancin da za su jagoranci wancan kwamiti kamar haka, inda Honorable Safiyanu Muhammad Gafasa ke zaman shugaba, sai Honorable Muhammad Sani Awwal Garko mataimakin shugaba, yayin da Honorable Haladu bin Ishak ke zaman sakatare, sai kuma Honorable Salisu Sa'adu Lili a matsayin mataimakin sakatare, inda Honorable Samir Abdulhadi Mai Katako ya rabauta da matsayin jami'in yaɗa labarai, sai kuma amintattun ƙungiya wanda suka haɗar da Alhaji Bako Laraba da Honorable Sa'idu Garba Zugaci, sai Honorable Idris Fanda da kuma Alhaji Ilyasu Gamoji. Wannan dai sanarwa ce da muka samu daga shugaban ƙungiya Honorable Sabi Muhammad Gafasa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.